Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 5 na marubuciya Sajida 'yar mutan Nijar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da ƙyar dai ya samu baccin da take son samu. Da wuri ta farka ta faɗa wanka a gaggauce ta gama shiryawa cikin shiga ta wani zumbulelen hijab mai ruwan madara, ta ɗauki sauran tarkacenta da convocation ɗinta na shiga aji da takardar shaidar ɗan ƙasa da sauran canjin da ya rage mata ta sa a jaka ta fito. Sauri take zuba sosai domin a kafa take tafiyar. Tana yi tana duba lokaci, da ƙyar Allah ya taimake ta. Tana isowa ana ta kiraye kirayen sunaye. Har ma an kirayi nata sunan. Na haka ta dakata a ƙofar ajin da za ta gabatar da tata jarabawa. Sai da mai kiran ya gama sunan kowa sannan ya amshi convocation ɗinta. Ya duba sunanta da lambar tebul ɗinta. Ganin tana cikin wanda za su shiga ya ba ta hanya ta shige. Inda ta shiga ta kura waje ɗaya ido, gabaki ɗaya hankalinta take son kwantarwa a zaunen nan da take don ta samu gabatar da jarabawa cikin nutsuwa. Hakan ya sa ta shiga tunanin abin da zai saka ta farin ciki. A sanye ta abga bege cikin nutsuwa ta kama salati a ƙasan zuciyarta, idanuwanta a limshe. A hankali take begen ɗan Aminatu. Har bakinta yana ɗan bayyana. Wata ce ta ɗan ɗago ta a hankali tana duban ta tana kallon ta. A sanye matar mai ɗauke da tsohon ciki sosai ta ce da ita, "Ƙanwata, lafiya?" Kai ta kiɗa tana kallon ta alamun iya lafiya kalau. Matar ta yi murmushi, ita ma bata kuma ce mata komai ba. Suna haka aka fara shigowa da takardun jarabawa. Bayan malaman sun gama caje kowa da duba yanayin zama, sun tabbatar kowa na zaune a saman kujerarsa, suka nuna musu kyamarar da aka saka don su kula, domin kowa ya aikinsa. Wannan rana bata kai ranar tsayuwa a gaban Allah ba, amma ita ma kowa ya ta kansa ne. Mulkin sabon shugaban ƙasar mu ya tsaya tsayin daka, ya toshe dukkan wata hanya ta sata a ƙasa komai ƙanƙantar ta. Idan dubunka ta cika, komai kaskancinka da shi ba zai sassauta maka, komai kusancinka da shi ba zai sassauta maka ba. Takardun aka fara rarraba musu suka dukufa karantawa. Sun fara ne da abin da za su iya fara wanda shine jigon abin. Tunda ta sunkuyar da kanta ƙasa ta nutsu take rubutu, bata ɗago ba sai idan ta ji ta kage sosai take ɗan dagowa ta ɗan huta, sannan ta mayar da kan nata ci gaba da aikinta. Lura da masu tsaron suka yi, ita kanta bata damu da kallon wasu bai saka su yin can ciki. Cikin ikon Allah ba ita ta tashi daga zaunen da ta yi ba, ko da ta kare ta ci gaba da biyawa sai bayan awa 3 da mintuna kafin ta miƙe a hankali ta kai ta ajiye ta saka hannu a wajen saka hannu, sannan ta fice daga kilas ɗin. Tana fitowa ta nufi wajen masu yadda abinci. $40 ta bayar aka zuba mata dambu. Sannan aka bata fiye wata, ta samu waje ta zauna ta keɓe ta ci abincinta ta kora da rawa. Bata nemi kowa a gida ba, a nan ta zauna har ta shiga aji. Ta yi na yamma kafin ta kama hanya da kafarta ta koma gidansu. A ranakun nan da aka yi na jaraba kwana 5 cif, matan nan na kace da irin hankali da nutsuwar Munirat. Kasancewar ba wanda ya santa a ajin, haka ya sa lamarin Dogari bai bayyana ba har aka gama jarabawa lafiya. Sannan suka je gida zaman jiran result. A tsakanin ranar da jarabawa za ta fito ta rasa gane kanta. Ita kanta ta matsa da addu'a da tashin tsakiyar dare kamar yadda malamin su ya ba su addu'o'i, tana faɗa wa Allah kan Allah ya sa da rabanta a wannan jarabawar. Kokari take burinta ta wayi gari ta ga ta faɗo cikin masu sa'ar samun cin wannan jarabawa. Hakan yasa take wuni da azumi, sannan ta riƙe kafarta domin daga ita har ƙawarta ta hankalinsu ba a waje ɗaya yake ba. Kowace tunanin result ya saka su sun zama wasu shiru-shiru wanda da ba hakan suke ba. A yau kwana 4 kenan da gama exam ɗinsu, kuma a yau suke tsaitsaye cirko-cirko gaban manyan makarantar da suka zo daga wani garin don gabatar da jarabawar, suna jiran sakamakon su. Idan ka dubi fuskar kowa burgice take da tarin tsoro, ba mace ba namiji ba mai ƙananan shekaru ba dattijo. Sannan yawancin sun zo da masu rakiyarsu ne, wasu iyayensu ne, wasu yayyinsu ne.
Da wuya dai ka ga mutum shi ɗaya kwala irin wannan lokacin, sai Munira kawai da ke tsaye, kafafuwanta na mata rawa. Cikin zuciyarta maganar da ta rubuta ta shanye take maimaita a kanta. Kin ga Munira, idan baki samu komai ba, haka Allah ya kuma dogari ba sai kina da BAC zai so ki ba. Kin ga Munira, ki kwantar da hankalinki, burinki na son kasancewa ma'aikaciyar jirgi ba dole a tashi ɗaya zaki iya zama ba. Idan kika jure a gaba ma sai ki ga an dace. A hankali ta lumshe idanuwanta a lokacin da suka yi ido huɗu da yayyanta. A lokacin da ta yi ido huɗu da yayanta, tsaye yake shi ma kuma ya ƙura waje ɗaya ido, shi ma sakamakon yake jiran ji. Kowa ya zo duba ma? Ta tambayi kanta ƙasan zuciyarta, sai kuma ta cire dubanta ta maida wajen masu faɗin sakamakon. A lokacin da suka fara bayanin sakamakon ta hanyar faɗin adadin da ka samu. A kashi 37 gabaki ɗaya suka samu, sauran nan sai dai su sake wata shekara. Nan farin ciki fa ya fara, iyayen yara da 'ya'yansu duka suka shiga kama sunan Allah. Wanda ya zo na farkon senta ya samu kwali mai kyau shine Abdulkarim Munirat. Babban cikinsu ya faɗa, wanda yake ba adare ne, sai da ya faɗa ya ɗan saurari na kusa da shi da abin da yake faɗa masa kafin ya canja maganar ta da cewa mace ce, ita ce wacce ta zo ta farko kamar yadda kuka ji sunanta. A tsayin da take zaka rantse da Allah yau ba ta gane sunanta ba. BAC jaraba ce mai matuƙar wahala a ƙasar Nijar. Idan yaronka na yi, kai hankalinka a tashi, nasa a tashi. Burinka ya samu jarabawar ko da ita kaɗai ɗin ne. Domin kuwa inda take da wahala. Uwa uba ta zama na kaf sukul ɗin ta ɗauke makin kowa. Sai ita kanta ta kasa gazgata a lokacin da ake faɗa har ana maimaita suna. A tsayin da take ta kasa motsin kirki, balle ta iya gane da ita ake. Da wani irin ihu yayanta ya girgiza ta yana faɗin, ke Munira, kina ji kuwa? Kin samu fa. Idanuwanta da suka yi mata nauyi ta lumshe da dukkan ƙarfinta ta buɗe a kansa. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, da gaske? Bata ƙarasa ba ta tafi luga baki ɗayanta za ta rikice. Za ta tafi ƙasa, kama ta ya riƙe ta. Cikin 'yan kama ta kuwa har da wata mai ciki, kafin sojojin da ke tsaye suka ƙaraso suka amshe ta suka nufi asibiti da ita da yayin nata, domin suna wajen ne dama saboda irin haka masu taimakon wanda za a taimaka da gaggawa. Mai cikin nan ce ta bawa yayanta wata 'yar farar takarda, ta ce don Allah ka faɗa mata ta taɓo ni idan ta ji sauƙi. Shi da amsa ya saka aljihunsa ya shige wata mota suka yi asibiti, yana cike da jin daɗin abin da ta samu. Daga ban da ke ce bara dai ya tsaya ya ga inda gaske karatun take. A rayuwarsa yana son karatun boko kamar me, shi yasa yake ɗan shiri da ita a gidansu, ba wai don uwarsu ɗaya uba ɗaya ba, kawai uba ne ɗaya. Amma shi babu ruwansa ko da wanda ba su haɗa komai da shi ba, idan ya ga yana da ra'ayin karatu ne to yakan ɗinke da shi. Suna isa aka amshe ta, bayan sun yi bayanin komai suka so ya ba da lambar iyayensu. Buɗar bakinsa sai ya nuna marainiya ce, shi kaɗai ya rage mata. Ba don komai ba sai don ya san idan ya ba da ɗin ba wanda zai zo, ciki kuwa har da mamanta. Domin shi kansa shaida ne, ya sha jin suna shewarwa ita ce ke yi mata ba'a. Don haka sai ya ki badawa, kawai ya zauna da ita. Aka shigar da ita wajen marasa lafiya don ba ta taimakon gaggawa. Kasancewar asibitin gwamnati ne aka kawo ta. Zaune suke su uku, likitoci ne, dukansu manya ne, hirarsu suke yi da junansu saboda suna shirya tsakaninsu. Macen da take zaunen su ita ma likita ce mai suna Halima. Domin kuwa yau ba su da emergency yasa suke hira. To yanzu kai Moses ka yi haƙuri ka aure ta mana. Kaga da ita take, yanzu kuma ta dawo, shine kai ma kake so ka yi ko? Dariya yayi ya ce, ka ji ki da wani irin zance. An ce da ke doguwa ta mun baki ne zan yarda mu koma soyayya da waccan makirar yarinyar. Doguwa wata aljanarsu ce a can garin su. Ni ai ba dan shekiya ba ne balle na yarda sai ta auri wanda take so lafiya kalau. Ni ma na samu ta lafiya kalau na aure ta. Ni zaman mu ke ni na ke gani ba zan kuma yarda da farar mace ba. Zan samu buƙata mu je mu yi auren mu. Dan na fahimci fararen matan na tunanin sa halittar matan aljanna aka zuba wajen halittar su. Shi yasa suke da girman kai.
Ɗayan likitan namiji ne ya dariya yana girgiza kai ya ce, "Kai Moses, to me idan ta dawo? Kai ba musulunci ba ma ka zubar ka ɗauki kiristancin, ai ba mu ce mun fasa zama da kai ba ko?" Zai ba shi amsa nas ɗin da ke gadi ta nemi izini ta shigo. Cikin ladabi ta sanar masa an kawo wuta da ta suma a wajen faɗin sakamakon jarabawar da aka gama. Moses ne ya dube ta da kula kasancewa shine babban su. Ya ce, "Ki ji ki, to me ya same ta kenan?" Talafin ta ce, "A'a, ita ce ta zo ta farko. To ina jin daɗin faɗa ne sumar da ita, yanzu dai mun yi mata dukkan abin da ya dace dan ganin ta farfaɗo har ma ta warwaro ɗin. Kuɗin treatment ne muke son sani a asusun gwamnati ko kuwa yayan nata ne zai bayar?" Kallon juna suka yi haka kawai Musa ta ji yana son zuwa ya ga wannan wacce ta zamo ita ce ta ɗaya wacce ta suma. Tsabar daɗi ne to ya sumar da ita kome. Yana son ya ga irin farin cikin da iyayenta suke yi a irin wannan lokacin. Yana so ya ga irin nata farin cikin ita ma. Da haka ya miƙe yana gyara rigar sai ce da sauran yana zuwa, sannan ya fito ya nufi ofis ɗin suka bi shi da kallo. Ajiyar zuciya Halima ta sauke tana ɗan girgiza kanta. Ɗaya abokin aikin nata ne ya ɗan rage muryarsa. Ya ce, "Har yanzu sansa kike ko?" Da sauri ta kalle shi kafin ta ɗan girgiza kanta a sanye ta ce, "Wani irin so kake so na yi wa mutumin da ya yi gaggawar sakin addininsa dan kawai ya tsinci kansa a cikin hali na damuwa? Ka duba ka gani Musa, daga faɗawa halin ƙangin rayuwar mutanen nan suka ribace shi ya zama Kirista. Shi kaɗai a family ɗinsu, a da fa mahaifinsa baya amsa gaisuwarsa, har da yake amsawa. Shin baya tsoron mutuwa ta masa zuwan da bai shirya ba, ko baya tunanin shiruwa? Ko har can ƙasan zuciyar Musa ya gama zubar da addinin gaskiya, addinin musulunci, ya ɗauki kafirci ne?" Shi ma ajiyar zuciya ya sauke, ya ɗauki biro ya shiga rubuta a babban kundin su. Tabbas abin nan ya matuƙar girgiza su. Ba su taɓa tunanin wahala za ta saka mutum ya ba addininsa ya faɗa wani ba a lokacin da ɗan wani addini suka nuna masa idan ya shiga nasa addinin zai ji sauƙin wahalar da yake damunsa. Balle Musa nasu, Musan nan ba adare ne gaba da baya, haifaffen garin Dogon Dutse ne. Musa akwai mutunci da faran-faran, shi yasa komawarsa dan Yesu yake musu ciwo a zukatansu. Tunda ya shigo ya ja tsaya yana kallon ta. A yanzu zumbulelen hijabin ɗin da ta zumbula baya jikinta, yana ajiye saman gadon. Sai wata riga mara nauyi amma gajera. Dan ba ta da tsayi sosai, ta gwanjo ce. Rigar mai ruwan ora ce da ɗan baki-baki kaɗan a jikinta. Tana da kyau sosai, rigar ba ta da dogon hannu. A zaune take hawaye take, wani na korar wani, ta riƙe hannun ɗan uwan nata gagam. Cike da shashsheka kuka ta ce, "Ka gani ko? Ina ga fa aure na da dogari zai tabbata. Kaga na sami BAC, yanzu saura koyon girki, koyon ruwa, koyon allura, sai kuma in zama hostess. Daga nan dogari na zai zo inda nake, ka gani ba mahaukaciya ba ce ko?" Da mamaki yayan nata yake kallon ta kafin ya ɗan janye hannunsa ya ce, "Ke tun da kin warware, tashi mu je gida. Idan da hali ki ga likitan mahaukata kafin mu bar nan ɗin. Ke yanzu ina haɗin samun BAC ɗinki da wani aljaninki wai shi dogari? Kai in banda da ba dan na ce kar a ce min wani abu ba, da na ce dogarin nan naki ya." Sauri ce ta miƙe daga zaunen da take a saman gadon, ta kai hannunta ta rufe masa baki. Ranta ya soma ɓaci. Yanayin tsewar da ta kai da gani ka san tana cikin ɓacin rai. Ga fuskar ta kana gani yanayin tsiwar ta kenan ya dawo wata kwana biyu ta zubar da ita. Muryarta na fitar da amo mai sauti. Babu zagi, babu munanan kalamai a yanayin maganar ta, zaka gane ciwon maganarsa take ji har ƙasan zuciyarta. Yanzu tsakani da Allah mene maka kuma da ka tsallake kaina ka tafi za ka zagan mini miji? Ka ji tsoron Allah idan kana abubuwanka. Shi dokarin me ya taka maka ne, me ya maka? Kaga ba na son tashin hankali a yau, don haka ka je don Allah. Ko ba dogari ba, wata ran zaka zo neman alfarma a haɗa ka da sarki kirikiri kuma zan ki. Galala yake kallon ta, haka shi ma dakta. Gaba ɗaya rigar da ke jikinta ya zuba ido da wannan tsari na halittarta. Dan ƙari wani kaya sai amale. Shi Moses ya wayi gari da wannan gani. Ai wannan yarinya ko ɗan waye ko me take takama da shi zai jure, ko su waye samarinta zai kasa su ya riƙe ta ta zamo tashi ita kaɗai. Murmushi ya lokacin da ta jiyo suka yi ido huɗu.
Bayan yayanta ya mata wani irin riƙo da yanayin fushi, ya ce, "Ke cika ni." Ido ta kikifta tana kallon sa. Da rigagi ya ce, "In baki cika ni ba zan wanka miki mari. Domin na gaji da wannan haukan naki. Gara ki cika ni kawai tafi kafin miki rashin mutunci." Ya wuta Hadiya ta sake tana kallon sa cike da jin haushin sa. Kai inda ba dan tana tsoron ya Nana ta da ƙasa ba, da ta tirje masa. Da mace ce yar uwarta ta zaga mata dogari, da sai ta feffella mata mari ko wace ce. Wucewa ya fu yana faɗin sa a bayyane yana faɗin, "Na gama yarda baki da hankali. Ba dogari ba." Ya wawuro wani ashar ya auna mishi abinsa. A sanye ta ɗauki hijabin ta saka. Moses ne ya gyara tsayuwarsa yana gyara rigarsa, ya ɗauki takardarta yana duba cike da tausayi. Da sanya fara share fage ya kalle ta ya ce, "Anya anya kuwa kin samu lafiya?" Ya ɗan kalle ta yana son ya magana domin son ya fara kafa gwamnatinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.